Kamar yadda kuka gani, a lokacin da ƙungiyar tamu ta so tana rawa ne, ƙoƙari da cewa dai bari mu ga yadda za mu yi mu sake warwaɗo da ita. To kuma alhamdulillah, mutane masu buga bulo, kamfanona daban-daban duk su ba da haɗin kai. Gashi nan mun taru, mun zo mun yi bayanai, an haɗa kai wuri ɗaya. Kamar yadda kuka gani, a da dukkan ya wace, ko an ce a zo a yi haɗa ƙungiya, sai ka ga mutane biyu uku sun taho, ba a taro da yawa da ya kamata. To amma yanzu gashi nan, insha Allahu, bisa kiran da mun kai kwatsam aka ji mu mun kira, gashi nan sun ba da goyon baya sun taho. Kuma insha Allahu, ga dukkan alamu ƙungiyar mu za ta ci gaba kamar yadda mun ka.
Bambancin ra'ayi, musamman siyasa, na ɗaya daga cikin abubuwan da ke durƙushe ƙungiyoyi. Shin a wannan zaɓe da za ku yi na sababbin shugabanni, za ku yi gyara ga ita dokokin wannan ƙungiya cewa za a dunƙule a yi aiki ɗaya, a aje wasu bambance-bambance da zai taimaki wannan ƙungiya naku?
To insha Allahu, saboda ka san ita harkar siyasa dole sai da haɗin kai, kuma sannan sai da biyayya. To gwargwado shi kundin tsarin mulkin da aka gare mu na national ne, ga dukkan alamu kuma kamar yadda wasu ke bayani cewa ba su taɓa ganin shi ba, ni kuma na san cewa muna da shi don na je can har Abuja na samo shi. To saboda haka zan hito da shi, zan sa lokaci, a sa lokaci a hito da shi, a sake buɗa shi, a karanta, a sake dunƙula shi, a ga cewa kowa ya san cewa gaskiya ga shi nan, ga yadda abun da yake. Saboda haka in Allah ya yarda, na alƙawari zan hito da shi, in sake tara mutane kamar yadda an kai wanga taron, a sake karanta shi kowa ya jiya.
Wannan birnin jiha ne kaɗai kuka kira, akwai ƙananan hukumomin ku 14 ko 13 aka cire Gusau da suke da wannan curin matsaloli. Ta yaya za a yi su ma ku samu lokacin da za ku kira su ku bayyana musu abin da ake ciki?
Alhamdulillah, lokacin da mun ka fara fiye da shekara 10 da sun ka wuce, akwai lokacin da mun kai magana, mun ka so mu yi musu registration ba tare da sun sani ba, domin idan mun kira su za mu ba kowane nashi takarda certificate ɗin ba tare da masu ba da su ba, kuma mu gaya musu cewa mun riga kuma muna da list ɗinsu ma, duk sun sani muna da list ɗin kowane su na ko 14 local government, muna da chairman, sakatare da ma'aji, kowane muna da file ɗin shi aje. Yau in mun ka hitar da certificate ɗin, kiran su kawai za mu yi, kuma ai za mu sa lokacin da za mu kira su ba zauna da su ba.
Wanga zaman da kun kai, wani irin gamsuwa mutane sun kai da abubuwan da kun kai?
Sun gamsu akan registration ɗin da za a yi na kowa ya zama member na ɗaya kenan, sannan kuma a tabbatar da price na bulo ya zo ɗaya ko ina. Da babu shi, da wanga in ya sai da nashi 300, wani in ya zo siye gare za a sai da shi 180. Amma yanzu za mu mun kai ƙarshe cewa za a kai ƙarshen price kowa ba wani, sannan kuma za a yi registration, kowa zai zama ɗan ƙungiya, member na ƙwarya.
Azumin watan Ramadan na karatuwa, akwai wata gidauniya na Dangote da Abdulsamad Mai Buwa suka kirkira na tallafa masu ta'ammali da abin da ya shafi siminti, rage raɗaɗi a lokacin azumin watan Ramadan. Mutane suna ganin cewa kun makara ga wannan. Shin yanzu ta yaya za ku
Ba mu makara ba, mutane ba su san abin da ake ciki ba. Yanzu Dangote personally ya turo man cewa in tura mai list ɗin mutanen nan. Yanzu abin da ya sa muke ɗaukar lambobin su, ni ban gaya musu ba ne, ka gane? Saboda idan na gaya musu za su ce ƙaryata ne za su yi. Amma na ƙyale sai an gama, ni zan ɗauki list ɗin in tura. Sadda duk sun ka ba da abin da za su ba da, sannan zan tara mutane, kuma based on registration ɗin da za su yi yanzu, form ɗin da za su cika, shi za mu yi amfani da shi. Sannan ba Dangote ba, Sokoto Cement duk shekara ga azumi suna ba mu tallafi. Za mu yi amfani da wannan dama ita ma, mu yi amfani da wannan registration da muke ne za mu yi yanzu. Insha Allah kayan azumi ya zo mun ƙare shi, za mu hitar da list ɗin, mu miƙa musu wanga sabon list ɗin, mu anshi wancan tsohon da suke amfani da shi, wanda saboda su wancan tsohon da suka na da ne. Yanzu kuma sabbin bulo-bulon da akwai, matasan sabbin bulo sun yi kusan mutum 40 ko 50, wa'anda ni ban ma san suna bulo ba.
Matsayinka na ciyaman, ka ce muna wa'yansu suna ganin kawa za su karyata maganar da. Shin ba su gamsu ba ne akan in an kawo?
Ban iya ganewa, tunda ai yanzu kaga ko wajen nan akwai wanda ya tunda kaga shi wanda yana samun ƙalubale. Kana shugabanci dole ka samu ƙalubale. Akwai wanda ya nace ina da certificate ta national, amma wani cewa shi bai ganta ba. To zan hito da ita da ne bai yiwuwa. Tunda ana iya bige ne an shi ta.
Mai girma ciyaman, Kallon shugaban.
Tsakani da Allah. Yanzu amma ba gashi na ce zan hito da na hito da kundin zare na national, a hito da shi nan ba, saboda suna muhawara. To ka gani.
Mai girma ciyaman, kasancewar tahiyar gida biyu ce, akwai matasa akwai dattawa. Kana ganin kamar mu 'yan jarida ta abin da muka kallo, ba za ku nemi shawarar ƙwararru daga cikin waɗanda ke mu'amala da mutane, duk da akwai su, ta yadda za a ba da shawarwari domin ciyar da wannan ma'ana ta hanyar tallulluka gidajen rediyo da kuma su mu'amalantar kafafen yaɗa labarai domin su shigo ciki a taimaka ma?
Muna da su ai, ga wanda kabulo na Mubarak, ai shi ma ɗan jarida ne, yana ya gayyato ku. Sannan duk wani cin gaba da muke so, akwai lokacin da mun ka je mun ka zauna da nan NTA, mun kai live abun nan coverage na game da Dangote ya ƙara price, mun kai ta babatu. Cikin daren nan wani ya bugo mana ya ce ya ba mu tirela guda uku, tana 4,500, ya ce ya sai muna ita 3,500, kuma ya ba mu cikin gidan bulo, an ka ba duk wanda zai sai zai kai ma wannan mai gidan bulo, mun ka naɗa shi, shi ya anshi tirela, in kana da kuɗi sai dai ka kai mai ka ansa.
To daga ƙarshe, wanda fatan alheri za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara?
To fata alheri bai yi, insha Allahu mu dai abin da muke fata, Ubangiji Allah ya sa mu ci gaba da wanga al'amari, sannan Allah shi ba mu nasara akan ta ga tamu, saboda mu masu bulo duk cikin sana'ar da ake ta hannu babu wadda ta kai gidan bulo ta tallafa ma matasa, saboda gidan bulo guda insha Allahu yana da lebar da 20, ko hannu yake yi, insha Allah yana da mutum akalla 10. To a ce kana ba lebara mai kaga a ce mai buga bulo yana ansa mutum guda ɗaya ga yini ma, sai ka ba kana da dubu, mutum guda na da 3,000, a ce 3,000 sau 10, ka gani, kaga 30,000 ko? To 30,000 a ce ga wata, a sa su ga wata, kaga in an ka ce a haka nan, kaga wata kenan mai gidan bulo yana iya biyan ma'aikaci fiye da gwamnati ba.
To daga ƙarshe muna godiya.